Kamar yadda kakanmu yake faɗi a cikin waƙarsa, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Haka ne editan mu na gaskiya wanda ta fi dubin zinariya. To wannan kuma shine taken da aka bawa gidan jaridan Kano, gidan Sa'adu Zungur da ake cewa Triumph, wanda marigayi gwamnan Kano Alhaji Abubakar Rimi ya samar don tabbatar da 'yancin faɗin albarkacin baki. To mu dai a aikinmu shine faɗi ba faɗa ba. Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Zan yi tambihi ne akan maganan wani bidiyo da tashar gidan talabijin na Time Base TV Africa ya sa, wanda ya samu a ta kafafe daban-daban, bisa ƙorafin da wata baiwa Allah take cewa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin zai kai 'yarta ko ɗanta, da ban gane ɗa ba ne ko ɗa, zai kai ta ƙasar waje don karɓar magani. Jim kaɗan bayan da zamansa gwamnan jihar Kano, matar ta yi ƙorafin cewa ba a cika wannan alkawari ba, sannan kuma hatta kuɗin iskar oxygen da suke zuwa a sa musu a asibiti ba su da shi, ba su da kuɗin abinci, ba su da kuɗin magani, hatta ƙyauren gidansu da labulayen gidan sai da suka siya. To gwamnan jihar Kano kuma ya yi wannan alkawari ne a lokacin da wani kamfani yake so ya ɗauki nauyinsu a kai su ƙasar waje don yin wannan magani. Ganin cewa an ɗauki lokaci ba a cika wannan alkawari ba, wannan mata ta yi ƙorafi, kuma matan nan 'yar jihar Kano ce, kuma babban aikin dukiyar jihar Kano shi ne ta kiyaye lafiya da dukiyar al'ummar jihar Kano, lafiyarsu da rayuwarsu, iliminsu da dukkanin haƙƙinsu. To mun ji mun gode wa gwamna da ya ɗauki a matakin karta kwana akan harkar ilimi. To gwamna, wannan al'amari ka tabbatar ya yiwu. Na ji yanzu kwamishinan a harkokin lafiya wanda ta yi ƙorafi a kansa cewa ta je, ta je, ta je, ta je, ba ta samu biyan buƙata ba, yanzu ya magana. To alhamdulillahi, a maganan da muka yi mu 'yan jarida da sauran masu yayata labarai ta kafafen sadarwa na zamani ta yi amfani. Amma fa abin da muke roƙonka da shi shine, kwamishina, ka gaya wa gwamna ya cika wannan alƙawarin. Batu ake ne ya ce zai kai ta ƙasar waje, kuna ka yi magana cewa sai an tara sannan za a haɗa a kai ko kuma a musu wannan aiki. Wannan larura ce fa da magana ake yi a mutu yau ko gobe ko idan an jima. Kai ba a matsayinka na tsohon likita wanda ka yi kwamishinan nan ba ma karo ɗaya ba, wannan karo ne na biyu. To ya kamata a duba a lura da aje ana ɓata lokaci akan abin da ba shi da amfani na masarauta, gwanda a kalli rayuwar ɗan jihar Kano ƙwaya ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa rayuwar mutum guda ɗaya ta fi darajar Ka'aba, da a kashe mutum ya mutu ko a sanadiyar kashe shi gwanda a wuce Ka'aba.
Assalamu alaikum, mai girma gwamna, ni ce Aisha Isa, mama Amin, da ka zo ka gama asibitin Zurot, asibitin yara. Farkon hawan ka mulki, ka zo ka ga yaro na mai matsalar zuciya. Lokacin da ka zo, kamfanin APM sun zo sun ce sun ɗau nauyin yaro na, cikin sati 2 za a fita da shi. Mai girma gwamna, ka ce a ƙyale gwamnati ta aikin ta, kai za ka fita da shi. Mai girma gwamna, na rasa hanyar da zan ganka, na rasa hanyar da zan yi kuɗi. Na je wurin kwamishinan lafiya, na je, na je, sai a ce min za a yi. Mai girma gwamna, tun daga kawo zuwan ka har ka yanzu mun kuma kwanciya asibitin nan ya kai sau biyar. Hatta katifar da nake kwanciya na ɗaga na siyar, ɗauran gidanmu min siyar. Mai girma gwamna, har yanzu al'amarin shiru. Lokacin da ka zo yana kan oxygen, da shi yake rayuwa, a gida ma sai da shi, a asibiti sai da shi. To ɗurin ma yanzu ya gagare mu, sai dai in jikin ya motsa mu taho asibiti. Ga maganinsu da kullum sai sun sha, ba fashi, ba mu da shi. Mahaifinsa ba shi da ƙarfi, ba shi da shi. Muna neman taimako a gare ka don girman Allah da manzon Allah, ka taimaka ka kawo mana ƙarshen wannan wahala.
Bismillahirrahmanirrahim. Akwai wani bidiyo clip da na ga yana yawo na wata baiwa Allah da take da yaro mara lafiya mai ciwon zuciya. Ya gaskiya ne, na ganta kuma muna sane da ita. Abin da nake son ta sani, ba ita kaɗai ba ce, ina da irin su a Kano sun kai su 200. Kuma an za ka tuna, na tura ta asibitin Nasarawa, ina da likitan zuciya Professor Hadiza da na ta suke tara min duk irinsu ake kula da su. Burinmu da abin da gwamnatin jihar Kano take shiryawa shine za mu kawo likitoci da suka zo masu aikin zuciya, wanda aikin zuciya nan ba a yin sa a ƙasar nan, dole sai an fita waje. Mun samu likitocin za mu yi aikin nan da su, mun rubuta musu, su muke jira za su zo Kano, Allah da za su yi wannan aikin. Kamar yadda na faɗa, ba ita kaɗai bace, muna da su sun kai su 200, za su zo mu nemi wanda za a iya yi a lokacin, Sannan haka za a dinga ɗiba hankali hankali har sai mun ƙarar da su insha Allah. Wannan shine tsarin da muke ciki. Kuma tana maganar oxygen, a nan zan mata alƙawari cewa ta zo asibitin Nasarawa kamar yadda na haɗa ta da wannan Farfesa Hadiza, zan dinga ba ta oxygen kyauta insha Allah daga har mu samu dama da za a yi wa yaronta aiki. Wannan taƙaice shine abin da zan iya faɗa game da ita da dukkanin wani mai ciwon zuciya ma wanda ke buƙatar aiki a jihar Kano. Insha Allah mai girma gwamna yana sanar da su, kuma mai girma gwamna yana nan ya shirya in Allah ya yarda ko daga wani lokaci daga yanzu Allah da za ku ji sanarwa a rediyo cewa al'umma wanda duk yake da kan list ɗinmu da wanda baya ma cikin list ɗinmu da wanda ba san da shi ba su fito su zo a tantance su a zaɓo da za a yi wa aiki a karon farko, karo na biyu, karo na uku insha Allah a jihar Kano. Na gode, assalamu alaikum.
To, bayan wannan jawabi da kuka saurara na ita wannan mata da kuma shi kwamishinan lafiya da ya mai da wannan martani ko kuma ya ba da amsa, kun ji abin da ya faɗi. Yanzu jama'a dai mu ne alƙalai, muna kira gwamnatin jihar Kano, don Allah don Annabi, mu ne muka zaɓe ki ba dare ba rana, mun hau tudu mun hau gangare mun haƙura. Abin da muke so shine ki samu nasara. Ba ma so Gwamna Abba Kabir Yusuf ka samu matsala ka ji kunya, to so muke ka fita kunya al'ummar jihar Kano. To Allah don Annabi, maganar harkan masarauta, maganar harkan abin da ba su da wani amfani, ka ƙyale suka mai da hankali akan batun da kake na ilimi, taki, kuma ka tabbatar cewa wannan maganar ilimin da takin da wannan yarinya ko wannan yaron an ɗauke su da muhimmanci kuma an saka su a hannun wanda ya kamata. Kasancewar an zargi jami'an gwamnatinka da sama da faɗi da sabata juyata akan harkoki, musamman abin da ya shafi palliative da abin da ya shafi wannan magana ta rarraba kuɗaɗe da aka bawa masu harkokin tallace-tallace.